Masu bibiya ta a daidai wannan lokaci, barka. Ku samu wuri ku zauna domin mu hangi nesa a cikin wasu labarai da ke faruwa a cikin ƙasar mu Nijar. Amma kafin nan, ina mai sanar da ku cewa ina da wata tasha a WhatsApp inda a cikinta ina saka wasu ƙananan labarai, wasu sanarwa da makamantansu can. Ina gayyatar ku ya kasance kuna bibiya ta a cikin tashata ta WhatsApp, ku yi abone a cikinta domin ya kasance kuna jin labari na ta ko'ina idan Allah ya sa na sake shi. Domin shiga cikin watan tasha ta WhatsApp abu mai sauƙi ne, ku duba cikin description na wannan video, akwai wani link, kuna danna shi zai kai ku ne kai tsaye cikin WhatsApp a cikin watan tasha ta wadda na ce muku ina da ita a WhatsApp. Daga nan sai ku yi abone a cikin ta, shikenan kun gama aikin ku. Daga wannan lokaci duk abin da na saki zai kasance ne an sanar da ku kai tsaye a cikin WhatsApp ɗinku. Idan za mu fara da wannan labari na farko, inda ministan da ke kula da harkokin kasuwanci na ƙasar Nijar da sauransu can ya kai wasu ziyarce-ziyarce a wuraren da ake aikin gas, wuraren da ake sharjen butai na gas idan ya kasance sun ƙare, ko kuma inda ake sana'ar gas. Mun san da cewa gas abu ne wanda yake da matuƙar haɗarin gaske sosai. Kenan tabbas ne a tantance wuraren da ake wannan aiki na gas, a duba a ga cewa shin suna aiki ne bisa ga doka ko kuma akwai wata matsala cikin sha'anin tafiyar da aikin da suke yi na gas a cikin ƙasar mu Nijar. Wannan ya sa minista ya tashi ya kai wasu ziyarce-ziyarce a wuraren da ake watan haraka ta gas. Akwai inda ya zo ya yi farin ciki sosai ba kaɗan ba, saboda ya ga cewa suna aiki ne bisa ga doka. Duk wasu abubuwan da ake buƙata domin a tafiyar da wannan aiki na gas cikin security, ya tarar da cewa akwai wuraren da suna respecting waɗannan abubuwa. Wannan ya saka shi ya yi farin ciki sosai. To amma kun sani dai akwai wata doka ta duniya ga baki ɗayanta, ba kowa ba ne zai zama mutumin kirki, ba kowa ba ne zai yi abu yadda ake buƙata. Wannan yasa akwai wuraren da ya zo inda ake wata harka ta gas, ran shi ya ɓaci sosai ba kaɗan ba. Ya tarar da cewa wurare ne waɗanda suna aiki ba bisa ƙa'ida ba. Ya lura cewa akwai matsaloli da yawa a cikin sha'anin tafiyar da gas ɗin da suke yi, kama daga security, kama daga tsaro kenan, har zuwa irin adadin gas ɗin da ya kamata ce an saka a cikin butai da kuma irin kalar butai ɗin da ya kasance ana amfani da shi ga baki ɗayansu. Ya ga cewa akwai matsaloli a ciki. Misali, akwai inda zai zo zai tarar da cewa wurinsu bai dace ba da watan sana'a ta saka gas a cikin butai. Mun san da cewa gas abu ne wanda yana da matuƙar haɗarin gaske sosai. A kowane lokaci za a iya samun akasi, watakila ma a yi gobara a wurin, a rasa rayuka. Wannan ba shi ba ne muke fata. To wannan yana faruwa ne idan ya kasance ba a bi dokoki ba, ba a tsara wurin yadda ya kamata ba. Kenan wannan ya sa minista ya gane cewa akwai wuraren da suna da wannan matsalar, kama daga yadda suka tsara wurin, irin ginonin da ake samu da wuraren da ake aje gas. Ya gane cewa wurare ne waɗanda ba su dace da wannan aikin da suke yi ba, za a iya samun matsala ne a cikinsu. Akwai waɗanda su kuma adadin gas ɗin da ya kamata a ce sun saka a cikin butai ba shi ba ne suke sakawa, ma'ana adadin ba zai kai ba. Kenan kun ga wannan za mu ce akwai cuta ne a ciki kenan. Idan za mu hangi nesa a cikin wannan ziyarar, sai mu gane cewa ziyara ce wadda tabbas ya kamata a ce an yi ta, tunda wannan ya ba minista damar sanin irin wuraren da suke aiki bisa ga ka'ida da kuma waɗanda suka taka doka. Sannan duk waɗanda ya kasance sun taka doka, kama daga waɗanda wurin da suke ajiye gas bai da kyau, da waɗanda ba su cika gas ɗin da kyau, da waɗanda kuma suke wani aiki can wanda ya saba ma wannan aikin da suke yi na sana'ar gas, na saka gas a cikin butai idan ya ƙare, ya ba su ne awa 48 domin ganin cewa sun gyara komai yadda ya kamata. Ku dubi wannan hoton da kyau, wane ne kuke gani saman shi? General Tchiani ne tsakiyar wasu mata da kuma wasu yara ƙanana. Mu sani waɗannan matan ba kowane irin mata ba ne face matan sojojinmu na ƙasar Nijar masu albarka. Akwai wani taro na matan sojoji da aka haɗa a cikin Yamai, inda General Tchiani ya samu damar kai musu ziyara saboda ya ƙarfafa musu bisa ga ƙoƙarin da suke yi, sannan kuma ya ƙara jaddada musu goyon bayan shi. Tabbas ne matar soja mace ce wadda ya kasance tana ƙoƙari sosai, mace ce wadda ita ma tana taka muhimmiyar rawa domin ganin cewa ƙasa ta ci gaba. Matar soja Bata samu irin gatan da sauran mata suka samu ba. Mijinta ne zai fita yau ya tafi mission, watakila kwanaki da yawa ko ma watanni, babu ma tabbacin cewa zai dawo da rai, amma kuma da wannan take zaune da shi. Amma duba da cewa aiki ne na soja, aiki ne na tsaron ƙasa, wannan yake ba su ikon tsayawa cikin gidajensu, su kula da tarbiyyar 'ya'yansu, su kula da gidansu a lokacin da mazansu suka fita wurin mission. Matar soja tabbas ita ma soja ce. Matar soja bai kamata a wulaƙanta ta ba, bai kamata a yi watsi da ita ba, ko da mijin nata ya rasa ran shi a filin daga. Général Tchiani ya kai musu watan ziyara ne saboda ya ƙara nuna musu goyon baya, ya ƙara ƙarfafa musu, sannan kuma ya nuna musu cewa ba za a manta da su ba.
Excellence, Monsieur le Général d'armée, Président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, les honneurs vous sont rendus par un détachement composé de la musique principale des forces armées nigériennes, du drapeau national et sa garde, des trois sections de l'armée de terre, le tout sous les ordres du capitaine Abdel Ibrahim, commandant la deuxième compagnie parachutiste. À Son Excellence!
Comme aux précédentes étapes de sa tournée, le président de la République, chef de l'État, le général d'armée Abdourahamane Tiani, a rendu visite aux femmes et épouses des forces de défense et de sécurité regroupées à cette occasion au camp Bagaja de Niamey. L'objectif de cette visite du chef de l'État auprès de ces vaillantes femmes, épouses des forces de défense et de sécurité, c'est de témoigner la gratitude de la nation pour leur soutien à leurs époux engagés dans les opérations de défense de la patrie.
Baba ya zo lahiya lau.
Lahiya lau. Sai majina.
Madame Wagner Sale Issa, présidente jeunesse. J'ai 14 ans. À vos ordres. À mes devoirs.
Ouais, maréchal. Maréchal, ça va. Ça va.